بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 8 ga watan Ramadan, ko 9 ko 8, 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1441 hijiriya, wanda shine ya dace da 2 a 1 ga watan 5, shekara ta 2020 a lissafin Turawa. Muna darasi na 11 a cikin tafsirinmu na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan da ke Kofar Gadon Kano, Najeriya. A jiya mun tsaya ne akan abin da zai faru ranar tashi alkiyama ga wasu mutane da Allah ya ba da labari: man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan banka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma, qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wala adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Allah tabaraka ta'ala ya yi bayani cewa duk wanda ya bar shari'ar Allah, to shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala zai bar shi. Yace kuma kamar haka ne, wa kadhalika najzi man asrafa. Na'am, aram.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana bayani na ainihin wato aibanta da kuma ainihin wato tozarta waɗanda ba su yi amfani da shiriyar Allah ɗin ba. Wabbaka sha'anahum alladhina lam yantafi'u bi ayatihi. Allah ya aibanta sha'anin waɗanda ba su amfanu da ayoyin Allah ba, ba su amfanu da shari'ar Allah ba. Afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min alquruni yamshuna fi masakinihim. Yanzu gafalarsu, rafkanansu, su kafaran Makka, da jahilcinsu, ko su waɗannan mushirkai, bai bayyana gare su ba. Shine afalam yahdi lahum, bai bayyana gare su ba. Afalam yatabayyan lahum, cewa mun halakar da da yawa cikin wato karnoni da suka gabata, alqurunil madiya, waɗanda suke suna tafiya a bayan ƙasa, suna cikin aminci, suna wasa, suna wargi, su a wajensu suna cikin nutsuwa, amma muka halakar da su. Ba su gane ba. A balagatil ghaflatu wal jahalatu bi ha'ula'il mushrikin annahum lam yatabayyan lahum, bai bayyana gare su ba, annana ahlakna kaseeran min ahli al-qurun al-madiya. Yanzu ba su gane ba, su kafirai ba su taɓa fahimta ba cewa mun halakar da alkar wato karnoni masu yawa waɗanda suka gabata. Shine afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min alquruni yamshuna fi masakinihim, suna tafiya aminina, suna cikin aminci a cikin gidajensu. Allah ya ce muka halakar da su. Wannan halakar da su ya faru ne saboda sun fifita kafirci akan imani, bi sababi isarihimul kufra alal iman, saboda sun fifita kafirci akan imani.
Sun fifita wadata akan shiriya, gwanda su samu wadata ko da shiriya za ta kubuce musu. Sun fifita makanta akan shiriya, sun yadda su yi rayuwa a cikin duhu inda za su samu abin duniya. Wannan aya wato tana magana ne akan mushrikai da kama kuma kafiran Makka, alladhina lam ya'tabiru bima asaba amsalahum min al-umam as-sabiqa, waɗanda ba su ɗauki ibra ba, ba su ɗauki wa'azi ba, ba su ɗauki izina ba dangane da abin da ya samu kafiran da suka gabace su, kamar irin mutanen Annabi Nuhu da Allah ya halakar da su da ruwan tufana, da irin mutanen wato Adawa da Samudawa da sauransu. Imam Alusi yake cewa Allah ya ce yamshuna fi masakinihim, ma'ana wannan hal ne min alqurun din, ko kuma min maf'ulin ahlakna, ay ahlaknahum wa hum fi hali amnin, muka halakar da su a lokacin suna cikin aminci, wa taqallubin fi diyarihim, suna jujjuyawa, suna morewa, sun gina gidaje na jin daɗi, sun gina gidaje na morewa, sun gina gidaje na shaƙatawa, suna fantamawa, suna cikin kwanciyar hankali, ba su taɓa tsammanin Allah zai halakar da su ba. Amma Allah ya ce ahlaknahum yamshuna fi masakinihim, suna tafiya a cikin gidajensu da wuraren zamansu, amma muka yi maganin su, muka halakar da su. Wannan yake nuna mana cewa lallai mutane kada jin daɗin duniya ya ɗauke su, su ɗauka cewa wannan jin daɗin duniya da morewa duniya yana nuna Allah ya yarda da su. A'a, zai iya yiwa a baka duniyar kuma ana fushi da kai. Kafirai nawa ne waɗanda suke makiya Allah, amma Allah ya tara musu duniya? Yanzu wanda ya fi kowa kuɗi a duniya makiyin Allah ne. Wanda ya fi kowa kuɗi, wanda ya fi kowa kuɗi, arziki a duniya, makiyin Allah ne. To kaga wannan baya nuna cewa dan Allah ya tara maka duniya yana nuna kana kan daidai ne. Wannan ba haka ba ne. Allah ya halakar da al'ummomi da suka gabata, irin mutanen annabi, a irin wato Ashabul Hijr, da irin su Samudawa da Adawa da mutanen Lut masu luwaɗi, suna kallo Allah Ubangiji ya maganin su. Lalle wannan inna fi dhalika laayatin li ulil nuha, lalle wannan ayoyi ne abun lura, abun izini, li ulil nuha, ga mutane waɗanda suke ma'abuta wato hankali. A nan abin da ake nufi, inna fi dhalika alladhi akhbarnahum bihi, wannan bayani da muka ba su labari sannan muka tsinkayar da su gare shi wajen halakar da makaryata da suka karyata Allah cikin al'ummomi da suka gabata, la'ayatin azima wa ibar kasira, da kuma abu ayoyi ne masu girma da abun lura masu tarin yawa, wa dala'ila wadiha, dalilai da suka fito fili, li ashabil uquli as-salima, ga ma'abuta hankali, kubutaccen hankali, waɗanda duk wanda yake da tunani ya san ya kamata ya ga an halakar da al'umma kaza, an halakar da al'umma kaza, an halakar da al'umma kaza saboda laifi kaza, laifi kaza, to ya kamata shi ma ya ɗauki izina. Malamai suka ce nuha ɗin nan jam'i ne na nuhya. Inna fi dhalika laayatin li ulil nuha, jam'i ne na nuhya, shi nuha ɗin bi dhammin nun wa iskanil ha kenan. Wato an ce da hankali nuha ne saboda al'aqlu yanha anil qaba'ihi, shi hankali yana hani akan duk wani mummunan abu. To shi yasa aka ce li'ulin nuha, li'anna al'aqla yanha anil qaba'ihi, saboda hankali yana hani akan duk wani mummunan abu, shi yasa aka ce da hankali nuha. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayani dangane da wato alamomin falalarsa ga waɗannan mushrikai waɗanda aka turo musu manzanni. Asalin manzanni an turo su ne don su kuɓutar da su daga kafirci, su kuɓutar da su daga bata. Allah tabaraka ta'ala ce walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaman wa ajalan musamma. Na'am.
ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa da ba dan walaula kalimatun sabaqat min rabbika, da ba dan kalma da ta gabata daga Ubangijinka ba. Abin da ake nufi da kalma a nan da ta gabata shine abin da Allah ya musu falala na jinkirta musu azaba ta tumbukewa. Allah ya yi musu jinkiri, da zai musu azaba da zai tsige su, azaba da zai tumbuke su gaba ɗaya, a neme su har tushensu a rasa. Amma Allah ya musu jinkiri dangane da azabul istisal, wato wannan al'umma ɗin kenan. Jama'a, an halakar da wasu kalmomi, ai wasu al'ummomi, an kifar da su, an nitsar da su. To amma mu wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yi alkawarin ba zai mana azaba ta tumɓukewa ba. Allah ya yi alkawarin ba zai mana azaba ta ƙarar da mu ba. To da ba dan kalma da Ubangijinka tabaraka wa ta'ala ya riga ya yi, abin da ake nufi da kalmar nan shine wato alkawari da ya yi na jinkirta musu azaba ɗin nan ba, cewa Allah ba zai tumɓuke wannan al'umman alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tattare da ita ba, takriman lahu, dan girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama. In dai al'ummar da Annabi yake ciki ne, to Allah bai zai tumɓuke ta ya karantar da ita ba. Shine da Allah ce wa ma kana Allahu liwazibahum wa anta fihim, Allah bai kasance mai musu azaba ne kana cikin su ba. Lalle Allah bai zai musu azaba kana cikin su ba ya Rasulullah. Ba dan komai ba saboda girman Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma ajali musamma. Wannan ma'tuf ne ala kalima, abinda ake nufi wato ajali ambatacce. Da ba dan alkawarin da ya gabata minna, walau lal wa'du sabiqu minna bi ta'khir al adabi an haula al mushrikin ila yawm al qiyamah, da ba dan alkawarin da muka yi muka ce za mu jinkirta waɗannan mushrikai da yi musu azaba ta kifarwa ta halakarwa ba sai ranar tashi alkiyama. Walau lal ajalul musamma al muhaddadu fi ilmina, da ba dan ajali lokaci da muka ambata muka iyakance shi a ilimin mu ba, ai da mun kammala da waɗannan mutane lintihai amarihim lama ta'akhkhara azabuhum aslan, da azabar su bata yi jinkiri ba, amma mun yi alkawari za mu jinkirta musu. Bal lakana al'azabu laziman lahum fid dunya, shine lakana lizaman, to lalle da azaban nan ta zama lazima, ta zama tilas. Ko shakka babu Allah sai ya halakar da kafirai, ko shakka Allah babu sai yayi kaza da gare su. To amma Allah ya yi alkawarin zai jinkirta yi musu azaba. Kafiri ya ci, kafiri ya sha, kafiri ya hau mota, ya yi duk abin da zai yi, ya gina gida mai tsada, ya gina kamfanoni, ya yi duk abin da yake sha'awa ya yi. Allah ya yi alkawarin zai jinkirta masa har sai zuwa ranar tashi alkiyama. Da ba don haka ba, lakana lizaman wa ajalin musamma, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya lazumta musu wannan azaba, laziman ta sauka gare su tun a nan duniya, kuma wa nazilan bihim kama nazala bisabiqina, da azaban nan ta sauka gare su kamar yadda ta sauka ga waɗanda suka gabata, min amsalihim fil kufri wad dalala, wato cikin misalansu wanda suka gabace su cikin kafirci da bata. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da ainihin wato a haƙuri, a dawama akan haƙuri, kuma a yawaita ambatansa, kuma ya yi hani akan kwaɗayin duniya a cikin ayoyin da za mu zo mu karanta nan gaba. Allah ya umarce mu da mu zamanto masu haƙuri. Allah ya umarce mu mu zamanto masu kau da kai. Allah ya umarce mu mu zamanto kada mu rungumi duniya ta zamanto ita ce number one ɗinmu, ita ce A ɗinmu, ita ce Z ɗinmu. A cikin ayoyin da ya gabata, kar ku manta, ya gaya mana me dalilin da ya sa ya jinkirta azaba, bai halakar da kafuran wannan al'umma ba a yanzu. A'a, ya yi haka ne don girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba zai yi musu azaba ba saboda Annabi yana nan.
Sallallahu alaihi wa sallama, ba zai musu azaba ba saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai me ya faru ya malam?
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Allah ya ce da manzon Allah fasbir ala ma yaqulun. Za zo ana rarrashin annabi sallallahu alaihi wasallam, kai haƙuri akan abin da suke faɗa. Wannan faɗin fasiha ake ce da ita. Idza ma kana al'amru kama dhakarna laka ayyuhar rasulul karim, idan har wannan al'amari kamar yadda muka ambata maka ne ya kai wannan annabi mai karamci, cewa za mu jinkirta azaba ga makiyanka, mun gaya maka, to kai haƙuri. Fasbir, kai haƙuri akan maganganu da suke yasar maka, maganganu da suke jefa maka. Alama yaqulunahu fi sha'nika min annaka sahirun aw majnun. Kai haƙuri akan abin da suke ce maka wai kai matsafi ne. Kai haƙuri akan abin da suke ce maka wai kai mahaukaci ne. Jama'a, duk an gaya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan saboda kiyayya. Ai matsafi ne saboda kiyayya, ai sahiri ne, ai majnuni ne, mahaukaci. Subhanallah. Ka dubi mutum irin annabi, ka dubi mutum irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce da shi mahaukaci. Maganar nan ta yi muni ƙwarai da gaske. Allah ce fasbir ala ma yaquluna wasir fi tariqika, yi ta tafiya a hanyarka. Idan kare yana haushi kana tafiya, ai baka waiwayawa ka bata lokaci akan haushin kare, baka yi. A'a, tafi a hanyarka, duna an taltafita ila idaihim, kada ka yadda ka yi waiwaye zuwa ga cutar wanda za su maka ko makircinsu ko iskilanci. Har ya kai ga annabi a Makka, wallahi malam, yana tafiya sai su kwalla mai kira, "Muhammadu!" Sai ya ji wasu sai su ce ba da shi suke ba, ko suna cewa ra'ina. Har Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. Maganganu na wulakanci. Yayi sallah a Makka a gindin ɗakin Ka'aba, sun je sun ɗauko bayan gida na raƙumi, tumbin raƙumi, kashi na raƙumi, akramakumullah, sun kifa wa manzon Allah sallallahu alaihi a gadon bayansa da ƙeyarsa. Bayan iza'i, cutarwa na baka, sun zo kuma suna cutar da shi a aikace. Aka rasa wa zai ɗauke masa wannan a lokacin saboda rauni da musulunci yake ciki da musulmi, sai yarsa na Fatima ita ce ta zo ta ɗauke, ta gaggaya musu baƙaƙen maganganu, ta ce kashe shi za ku yi saboda ya ce Allah ne Ubangijinsa? Ba abin da ba su masa ba. Sun ce mai neman mulki ne, sun ce mai neman sarauta ne, sun ce mai neman matsayi ne, sun ce ya zo ya mai da iyayensu da kakanninsu batattu, sun ce ya zo da kaza. Babu abin da ba su gaya masa ba na kage da sharri. Shi sa duk wani mai da'awa, mai karantar da mutane, dan an masa sharri ko an masa kage ko an gaya masa bakar magana ko an ce masa kaza, to wannan ba komai ba ne ba, wannan ba matsala ba ce ba. Ai an gaya wa wanda ya fi shi daraja ma kalmar da ta fi tasa muni, sai mu ce haƙuri. Allah ma ce da manzon Allah ya yi haƙuri. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da shi ya aikata abin da zai yaye masa damuwa, sannan kuma ya cire masa baƙin ciki, shine wasabbih bihamdi rabbika, ka rinka tasbihi kana mai gode wa Ubangijinka, qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, kafin rana ta fito, kafin rana ta faɗi. Ka rinka tasbihi kafin fitowar rana. Wannan azkaru sabahi kenan. Wal masa, ambaton Allah da safe, ambaton Allah da yamma. Duk musulmi idan yayi sallah bayan asubahi to yana yin addu'a.
Bayan azkar na sallah, to yana yin addu'o'i, yana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Kullum ne wannan ba bashi. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu guda 100. Asbahana wa asbaha al-mulku lillah walhamdulillah har zuwa ƙarshe. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, har zuwa ƙarshe. Addu'o'i da manzon Allah ya karantar da mu, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq, shi ma ana yi, a yi da safe, a yi da yamma. Qul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, kullum ba fashi. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allah ka tsare ni daga wuta, Allah ka tsare ni daga wuta. Idan gida mutum zai fita sai ya yi zikiri, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa alallahi rabbina tawakkalna, wa bismillahi wala hawla wala quwwata illa billah, bismillahi tawakkaltu ala Allah. Za a fita daga gida, wala haula wala quwwata illa billah. Lalle ne ana waɗannan addu'o'i. Da wannan ne jama'a ake samun nutsuwa, ake samun kwanciyar hankali. Wa min ana'il layli fasabbih wa atraf an-nahari la'allaka tarda. Alayka ayyuha rasul an tuksira min at-tasbih, ka yawaita tasbihi da tahmidi da tsarkake Ubangijinka kafin rana ta fito, qabla ghurubiha, kafin ta faɗi. Wa min ana'il layli, a cikin awanni na dare, har dare ana so musulmi ya rinka zikiri. In zaka kwanta bacci, ka ambaci Allah. Bismika Allahumma amutu wa ahya, bismika rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'uhu, in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. A karanta ayatul kursiyu, a karanta qul huwallahu da falaki da nasi, a tofa, a shafa a jiki kullum. Wannan duk zikiri ne. Ko mutum ya zo ya ta tasbihi kullum har bacci ya ɗauke shi. Amma yau ba bacci ne yake ɗaukar mu da tasbihi ba, da chatting bacci yake ɗaukar. Kana riƙe da waya kana chatting sai bacci ya ɗauke ka, sai dai waya ka je ka tarar da ita daidai kafar ka ko daidai ƙeyar ka. Ka ci data, ka ci data, wayar ta ta zafi sai da asuba ka kashe ta. Yanzu yan Facebook, yan WhatsApp, yan Instagram, yan Telegram, yan wace gram, yan wacece wacece, duk sun ɗauke mana lokaci. Idan ma da a ce akan alheri kake, karatuttuka kake saurara, wa'azuzzuka kake kallo, abubuwan da za su amfani ka duniya da lahira kake kallo, ba aikin banza ba. Da wannan yau bacci yake ɗaukan. Wallahi idan ba ka yi da gaske ba, zikiri da ake kwanciya idan za a yi bacci, wallahi sai ya gagare ka. Wani ya ce na buga, na buga, na buga, duk yadda zan yi ne zikiri zan kwanta bacci ya gagara. Ya ce ina farawa kul huwallahu ba na iya karasa ta, tuntunin bacci ya ɗauke. Ba zai iya ba. Ayatul kursi ba zai iya ɗauko daga farko har ƙarshe ba. A shi na buƙatar ka karanta amanar rasulu, ka karanta alif lam mim zuwa muflihun, ka karanta amanar rasulu, ka karanta ayatul kursi, ka karanta qul huwallahu, falaki da nasi, ka tattofa, ka shafa a jikinka. Ha, annabi ya ce duk wanda ya karanta ayatul kursi in zai kwanta bacci, Allah zai kawo masa ɗan gadi, mala'ika ɗan gadi na musamman, ya yi ta gadinsa har gari ya waye. Manzo Allah ce duk wanda ya karanta ayatul, ya karanta amanar rasulu in zai kwanta bacci kullum, kafatahu, waɗannan ayoyi guda biyu sun ishe shi a wannan dare. Kamar ya sun ishe shi, za su ba shi kariya da kariyar Allah. Kamar ya sun ishe shi, ko bai yi kiyamun laili ba, za a rubuta masa ya yi kiyamun laili. In dai za ka kwanta bacci ka karanta amanar rasulu, alkawari ne za a rubuta ma kamar ka yi kiyamun laili, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wallahi shaidan bai zai barka ba. Wa min ana'il laili din kenan. Wasu bayan Allah, Allah ya hore musu da salatin annabi suke bacci. Zai zauna yana kan gadon sa yana taiwa annabi salati har bacci ya ɗauke shi. Wallahi wannan baiwa ne, ba kowa yake samu ba. Wasu Allah ya taimake su kullum da istighfari suke tafiyan bacci. Wannan baiwa ne, ba kowa yake samu ba. Wani da karatun Qur'ani yake tafiya bacci, zai ta karanta Qur'ani ne ko bai haddace ba, iya abin da ya haddace nan zai ta karanta har bacci ya ɗauke shi. Wallahi wannan ba ƙaramin baiwa bace. Wani kuma da jin kiɗa zai karasa, wani da jin waƙa zai karasa.
Haka ake, haka rayuwar take. To kai ƙoƙari kai wa kanka kyakkyawan zabi. Wa min ana illaili kenan, ma'ana a cikin awanni na dare, sannan kuma a ƙarshen rana shi ma ka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala addu'a. A nan aka ce atrafun nahar, wato lokacin da ake samun rana ta zawali. Idan rana ta kauce daga tsakiyan tafi kabiri sama, yayin da ka ɗaga kanka ka ga rana ba a tsakiya take ba, ta ɗan kauce, lokacin da azahar ta shiga kenan. Nihayatul nisfil awwal min an-nahar. To yanzu an ci rabin farko na yini kenan. Rana tana kaucewa daga tsakiya, shine zaka ga inuwarka ta zama kamar wada. To ka ci rabin yinin wannan rana taka. Sannan kuma ka fara annisfu sani, rabi na biyu na yinin ka fara. Malamai suka ce a cikin tasbihi da tahmidi da tanzihi da sana'i wa Allah, tasbihi da yi wa Allah godiya da yaban Allah Tabaraka wa ta'ala da dukkan zikirai, wannan ko shakka babu yana yaye bakin ciki da damuwa da kunci na zuciya. Wanda duk yake so ya samu waraka daga kuncin zuciya da bakin ciki, to ya yawaita yin wannan tasbihi, zai samu tafrijul kurbat wa unsul lin nufus, yaye damuwa. Wallahi duk mai yawan zikiri za ka cikin nutsuwa, ko bai da kokobo a jikinsa, kana ganin sa zai baka sha'awa saboda yana yawan ambaton Allah. In na ce zikiri fa jama'a, ina nufin zikiri mai rijista daga ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zikirin da annabi shi ya ce a yi, wanda annabi ya koya mutane, ba wanda muka kirkire shi a ƙarshen zamani ba, ba shi nake nufi ba, ba doke-doke ba fa. A'a, zikiri na nutsuwa, zikirin da yake da riwaya daga cikin hadisi, zikirin da yake da riwaya daga Alkur'ani, yanda annabi ya wannan shine idan mutum yayi zai samu lada. Ba mutum ya zo ya yi abu ya fita daga hayyacinsa ba kuma babu hujja babu dalili akan sa, ba shi nake nufi ba. Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'il layli fasabbih wa atraf an-nahari la'allaka tarda. Zaka samu yarda a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ko Allah yarda da kai, kai kanka zaka samu yarda a cikin zuciyarka, kamar yadda Allah ya ce a can, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, shine ma'anar la'allaka tarda din. Ya zo a cikin hadisi kamar yadda Jabir bin Abdullahi al-Bajali ya ruwaito, ya ce kunna julusan inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, muna zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, fa nazara ila al-qamari lailatul badri, sai annabi ya kalli wata a daren da yake da haske, tsananin haske. Ya kalli wata lokacin yana cikin tsananin haske, sai ce innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamar, lalle za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke ganin wannan wata. Ba za ku yi turereniya wajen ganin Ubangijinku ba. Ya Allah, jama'a, muminai za su ga Allah ranar tashin kiyama ba ture-ture, ba matsi. La tudammuna fi ru'yatihi, yarahu almu'minuna bighairi kayfin wala tashbihin wa darbin min misali. Lalle muminai za su ga Allah. Yace la yanalukum daimun fi ru'yatihi bi an yarahu ba'dukum duna ba'd. Da zai taɓa yiwa a ce wai an zo ganin Allah wasu sun gan shi wasu ba su gan shi ba, wani yana cewa matsa ban gan shi ba. Sai ya ce fa in istata'tum an la tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu. Idan har kun samu dama kada a rinjaye ku akan yin sallar nafila kafin rana ta fito da kuma kafin rana ta faɗi, to lalle ku yi ƙoƙari. Sannan sai annabi ya karanta musu wannan aya, min ana illaili fasabbih, lalle ka yi tasbihi a cikin sa'annin dare. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da tasbihi ana nufin fasalli, kai sallar dare kenan, ana nufin tahajjud. Wa min ana illaili fasabbih, idan dare yayi to ka tashi kai tasbihi. Tasbihi ana nufin wato kai sallar dare, kai tahajjudi. Haka malamai suka faɗa.
Wasu kuma suka ce wa min ana, duk wani abu da ka sani na morewa rayuwa da aka ba wa kafiri wanda ba musulmi ba, kada ka yadda ya ɗauki hankalinka. Wannan raddi ne ga waɗanda suke ganin cewa wai musulmi suna cikin kunci, wai musulmi ba sa jin daɗi, wanda wallahi ba haka ba ne. Wani yana cewa ka duba Amerika, ka duba Ingila, ka duba France, ka duba Duba, ka duba kaza, ka duba ƙasashen nan dai na kafirai, yanda Allah ya ba su duniya a karam kalla. Wanda mu yanzu zahiri da za mu iya buga misali, ku duba fa, sai sun gama hawa motoci, sun gama yayi shekara kaza, motar da sun shekara 10 da daina hawanta ita ne ake kawo mana ita, Tuwaris ta kumbo Kwatano, mu zo muna hawanta. Ga sallah, ga azumi, ga ibada, ga karatun Qur'ani, ga salatin Annabi, amma sai waɗannan kafaran sun gama hawa motocin nan, sun gama yayinsu, sai a kawo mana. Idan ka je ka sayo wannan kwatanan, sai a zo ana murna ka ai wani ya sai sabuwar mota. A ba sabuwa ba ce, wataƙila an gama shekara 15, 20 da gama hawanta a ƙasar da aka yi wuta. Riga sai sun gama saka riga da wanduna gwanjo, sai sun saka, sun yi fitsari a ciki, karnukansu sun yi fitsari a ciki, sun yi duk yadda za su yi, a tattaro a mana gwanjonsu a kawo mana. Musamman ma dai mu nan Najeriya, Allah ya sauwaƙe, komi gwanjo ne, ba abin da ba a kawo mana gwanjo. Takalmi gwanjo, riga gwanjo, wando gwanjo, mota gwanjo, talabishin gwanjo, kwamfuta gwanjo, waya gwanjo. Me gwanjo? Abinda wasu sai da suka yi amfani da shi suka gama sai su kawo mana, muna rububi, muna murna. To duka wannan kada ya ruɗe ku, ya ku yan uwana. Ila ma matta'ana bihi, wannan duka zaharatul hayatad duniya ne. Sur'ana ma talma'u thumma tazbul wa tazul. Nan da nan wannan yake narkewa, yake karewa, yake kaucewa. Babban ni'ima da Ubangiji zai yi maka, ya akhi, shine maka ni'ima ta imani, ya maka ni'ima ta bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine babban baiwa. Amma abun duniya ba komai ba ne. Ai an gaya wa Annabi in yana so a haɗa mai duniyar, ya ce baya so. An zo an tambaye shi, mala'ika Jibril ya ce, wannan masallacin naka mu zo mu gina maka shi zinari da azurfa sama da ƙasa, mu yi maka shi zinari da azurfa, mu mayar maka dutsen Uhud ɗin nan zinari, ka rinka zuwa kullum ka rinka kamfata kana ɗiba? Ya ce a'a, ba na da buƙata, a banni yau in na samu na ci na gode wa Allah, gobe idan na rasa na da komawa ga Allah in ce ya bani. Shi ko wannan masallaci na ku bar mun shi a matsayin rumfa in ta fafatawa. Haka Annabi har ya bar duniya, masallacinsa ginin ƙasa ne, itace ne na dabino, shi aka harhaɗa aka yi. Amma yanzu ka gani lokaci ya riga ya ƙure, ya canja. Yanzu ba gashi ba, yana daga cikin gurin da ya fi ko ina tsada. Kai in ka ga dama ma ka iya cewa masallacin Annabi a duk duniya babu wurin da ya fi tsada irinsa a duk duniya. Haka aka yi lissafi, da Makka da Madinan nan, guri dai mai tsada mai daraja, kadara ta ƙasa, duk duniya ba inda ya kai ƙoƙuwar masallacin Makka da ƙoƙuwar masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja da tsada da matsayi. Amma yayi haƙuri, yanzu ba gashi 'yan baya sun zo suna cin moriya ba. So kada ku taɓa ruɗuwa da abin da Allah yake bawa wasu na zahratul hayatud duniya, wato zina da bahja, abin kwalliya na duniya, kada ya ruɗe ku. Wannan Allah ya ce mun sanya musu ya zama kwalliya ne, ya zama wani abu ne na mai wucewa. Linaftinahum fi, wannan bayani ne na hikimar da ta sa Allah ya yi musu wannan ni'imomi. Allah ya ba waɗannan mutane jin daɗi, su kera jirgin sama, su kera motar hawa, su kera kwamfuta, su kera kaza, su kera kaza, su kera kaza. Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu wannan ne linaftinahum fihi, dan mu fitine su, dan mu jarrabe su. Yanzu kai kana so Allah baka dukiya ya jarrabe ka? To ya ba su wannan ne dan ya jarrabe su. Ba ga sunan ba su gama jin daɗin kuma su mutu su shiga wuta.
Mutum ya gama jin daɗin, kaga ya ƙare rayuwarsa yana zina da karya, ko ta gama tara duniyar da jin daɗin amma ta ɗauki kare shi ne mijinta. Yanzu irin wannan rayuwar kuke sha'awa? Ka ga bature, Allah ya tara masa duniya, ga kafirci yana da shi, Allah ya haɗa masa duniya, amma gaba ɗaya a rayuwarsa rigarsa biyu ko rigarsa ɗaya, daga shi sai gajeren wando. Wai wannan shine jin daɗi? Gidansa a matsayi a takure, shi wannan shine, amma yana da kamfanin motoci. Mutum ya zo zai mutu, ya rasa yadda zai da dukiya, sai ya ce ya ba da kadararsa, ya ba da dukiyarsa biliyan kaza, dala biliyan kaza wa karen gidansa. Ko kun san cewa waɗannan mutane suna ba da waƙafin dukiyarsu wa karnuka saboda ba su da musulunci? Kare, karensa, sai ya ce wannan kuɗin na karensa ne, a je a rubuta a kotu ko ya mutu. Karnuka da yawa sun fi alhazan birnin ku kuɗi wallahi a Amerika da Ingila. To irin wannan rayuwar ita kuke sha'awa? Wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Lalle arzikin Ubangijinka tabaraka wa ta'ala shine yafi alheri. Allah ya baka arziki daga gare shi, shine yafi alheri kuma shine mai dawama. Ai ma razaqahu Allahu iyahu, abin da Allah ya azurta manzon Allah da shi a wannan duniya na abubuwa na rayuwa, shi yafi alheri da abin da ya tanadar masa na lahira. Shi yafi alheri ga kowane musulmi, khairun wa abqa, fiye da abin da aka ba wa kafirai na jin daɗi wanda yake mai gushewa ne, mai kuma ainihin wato ruɗi ne. Duk wanda aka ba shi duniya za ka ga ya shiga cikin ruɗi, ya shiga cikin tashin hankali. To sai mai Allah ya ce kuma?
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Ka umarci iyalinka da yin sallah, shine wa'mur ahlaka bis sala. Ka umarci iyali, abinda ake nufi matanka su ne ahal, mata da 'ya'ya. Wasu kuma suka ce dukkan muminai ma gabaki ɗaya na Banu Hashim sun shiga. Wasu suka ce duk mabiyan annabi ma sun shiga ahal ɗin. Ka yi umarni wa mabiyanka gabaki ɗaya, ya kai wannan manzo, su dawwama akan tsaye da sallah bi khushu'in wa itmi'inan. Jama'ar musulmi, ku dawwama kuna sallah, ba a yin fashin sallah, ba a cewa na yi na gaji yau zan huta, ba a yi. A dawwama ana yi da ikhlasi, a yi sallah cikin nutsuwa, ba sallar gaggawa ba. Allahu akbar, sami Allahu liman hamidda, hamidda, la, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ka ji wai akbar me? What is akbar? Babu wani abu akbar. Kai sallah a cikin nutsuwa, karatu mai kyau, karatun Qur'ani mai ratsa zuciya cikin nutsuwa, kuma ka dawwama. Kullum ake yi, duk lokacin, tun lokacin da ka balaga ka ta sallah, baka daina sallah haka shiga kabari. Wa'mur ahlaka bis salah, ka umarce su da lazimtan yin sallah, ba wai sallan kaɗai ba, kamar yadda na gaya mana, a yi ta a cikin ainihin wato nutsuwa, sannan kuma ka yi haƙuri akan wahalhalunta da mashaƙ ɗinta da ƙuncinta. Ka yi alwala dole, ka yi ruku'i, ka ɗago, ka kafa goshinka, ka ɗaga, duka ka yi haƙuri. Wastabir alaiha, ka yi ta kamila ghair manqusa, ba tare da ka tauye ta ba. Kuma ka tabbatar da dukkan abin da ake so in mutum ya yi sallah ya samu, to ka rinka samu. Ma'ana sallah tana hana alfasha, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sannan tana samar da nutsuwa. Duk mai sallah za gan shi da nutsuwa daga fuskarsa. Mai sallah za ga ya baka sha'awa, babu kunci a cikin fuskarsa, yana cike da farin ciki ko da ba shi da naira ɗaya a cikin aljihunsa. Hadisi ya zo cikin Sunan Baihaqi daga Aslam daga Umar ibn Khattab, aka ce yakan tashi sallah da daddare saboda tsabar Allah ya ce wa'mur ahlaka bis salat ɗin nan, ya tashi ya sallah, ya sallah har sai in dare ya je ƙarshe, sai ya bi yana tada iyalinsa, yana ce da su as-sala, as-sala, as-sala. Sai ka ji Umar yana karanta ayan wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa, ba ma roƙonka arziki. Umar yana yin wannan yana tabbatarwa ashe ana so ku yi sallar dare, ba sallar farilla kaɗai ba, ku yi qiyamul laili, ku rinka yin nafila kafin sallar farilla da bayan sallar farilla, kuma ku yi ƙoƙari ku rinka yin sallah da daddare.
Raka'a 11 ko raka'a 13, ku koyi da Annabi. Sannan kuma ku rinka umartan iyalinku da sallah. Alhaji, ka daina tafiya masallaci baka tashin matanka, ka daina zuwa masallaci baka jawo 'ya'yanka kuna zuwa sallah. Sai ka ga mutum ya gama rayuwarsa ta duniya, an haɗa shi da carbi a ƙarshen rayuwarsa, kullum yana zuwa masallaci, da shi ake komai a masallaci, amma 'ya'yansa sun tafi fim, 'ya'yansa sun tafi ball, 'ya'yansa sun tafi kaza. Shi dai yana masallaci, amma iyalinsa ba su damu da sallah ba. A gidanka ba a tsaye da sallah. Wallahi kada kai tsammanin tsaye da sallar ka kai din zai maka amfani, dan sai Allah ya tambaye ka ina wa'mur ahlaka bis salati wasbir alaiha. Annabi daki daki na matansa yake bi yana tashin sallah. Amma mu yau ƴaƴanmu ba ma iya tashin su su yi sallah. Kuma gashi an ce mana ahal din da matanka da ƴaƴanka su ne aka ce ka umarce su da sallah. Duk wanda ya kuskura ya haifi ɗa ɗaya, biyu, uku, to akwai wajibi a kansa na shari'a, lalle ya rinka umartan ƴaƴansa da yin sallah. Ka yi iya ƙoƙarin ka, in sun fi ƙarfin ka Allah shine shaida. An kawo mana kukan wani yaro, ubansa ya tura shi America ya je ya yi karatu, ko Ingila ƙasar Turawa ya je ya karatu, ya je ya ɗebo ɗabi'a ta ƙin sallah, ɗabi'a ta ƙyamar sallah, saboda ya haɗu da 'ya'yan waɗanda ba sa sallah, an kai shi ƙasar waɗanda ba sa sallah. Wannan shine ɗaya daga cikin disadvantage na ku cire miliyoyin kuɗin ku kuna tura 'ya'yanku ƙasashen da ba a sallah, ku tura su karatu, ku ce wai suna so su zo muku da wani certificate, kuna so su zo muku da wani, alhali ba ku ba su tarbiyya da za su riƙe aƙidarsu da addininsu kafin su tafi ba. Yaron nan ya je ya gama digiri ɗinsa ya dawo, ko ya gama masa digiri ya dawo gida. Dole dai ƙarshen tika tika dai tik, duk kewayen da za ka yi dai sai ka dawo gida Najeriya, da kai za mu rayu, sauro ya cije mu ya cije ka, a ɗauke wuta muna tare da kai, a bi layin mai du muna tare, Najeriya gidanmu na gado, ba gudu ba ja da baya, kuma a rayu a cikinmu za ka rayu. Malam, yaro ya dawo, kullum ubansa mai dan ƙoƙari ne, zai fita sallah asuba sai je dan kwankwasawa yaron ƙofa, kwan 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 kwan, assala asuba. Ashe uban bai sani ba yaron yana takura, uban bai sani ba yaron yana ga uban yana takura masa ne. Ya tashe shi, ya je ya dawo ya tashe shi, sai ya tura shi masallaci. Shi kuma yaro yana ganin shi fa dan America ne ba, ya je ya ƙara shekarunsa yana America yana karatu, ba wanda yake tashi sa lacca ma idan baka je ba wanda zai ma magana. Baka isa ba ka je ka kyari yaro kai mai faɗa ka ce wai me yasa bai je ba, saboda su ba sa yi, suna da yanci, balanta ka tashe shi wai ya sallah. A'a, da haka sai ya samu abokin ubansa, kamar yadda wani dan uwa yake ba mu labari, ya ce please, rabi Turanci rabi Hausa, saboda ai bature ne ya je America ya karatu. "Please go and tell my daddy he is disturbing me. I will go to shoot him. Tell my daddy." Wai abokin babansa yake gayawa, ka gayawa my daddy yana damuna, I will going to shoot him, zan harbe shi idan bai daina zuwa yana tashi na sallah asuba ba. Ya zan zo ina bacci yana takura min a rayuwata. Na'am Alhaji, kai ka biya da kuɗin ka kalale. Da ka bashi a Jami'ar Bayero ko ka bashi a Unimaid ko ka bashi a ABU ko ka bashi a kaza, lafiya lau zai yi sallar salami lafiya, ko yaya daidai inda aka je aka abin nan zai da. Kuma digiri duk sunan su uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, da digirin Ingila da na Gabon da na Chadi da na Kamaru da na Niger da na Najeriya, sunan su me? Digiri. Ba a taba zuwa ɗaukan aiki aka ce wancan nan ya gama America ne digirinsa ya fi na ɗan Najeriya ba, duk sunan su digiri. Shawara da muke bayarwa a nan shine duk wanda zai ɗauki ɗansa ya tura shi ya je ƙasar waje ya karatu, ya tabbatar ya gamsu da imanin yaron, musamman a ƙasar kafirai. Ka tabbatar kana da garanti yaron ka bai zai juya ba, dan billahi azimu in kai wasa zai dawo maka da tsiya. Akwai wanda zai zo dawowa hutu da kare ya duro, matsiyaci, da kare ya sauka daga jirgi, matsiyaci. Ah to an kai shi an kashe masa dala a makalla da gajeren wandonsa da karensa. Allah kai mana afuwa. To yanzu wannan ka je ka umarce shi ka ce ya je sallah. Allah ya ce ku umarce su su dawwama su rinka yin sallah. Kuma ba ma neman arziki, la nas'aluka rizqa, ba mu neman arziki gare ka, nahnu narzuquk, mu ne muke arzuta ka, wal aqibatu littaqwa. Lalle ƙarshen makoma ga masu takawa ne. Ya Allah ka sanya mu wato cikin masu takawa. Wai wasu suna ganin dawwama akan ibada yakan shagaltar da mutum da barin neman duniya. Ba haka ba ne. Zaka nemi duniyar ka kuma ka yi me? Kai sallarka. Daman waye yake azurta wani in ba Allah ba?
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. Ba wanda ba Allah ne ke azurta shi ba. Dan kai sallah, kai karatun Qur'ani, ka je masallaci, ka je darasi magariba da isha'i, ka je abubuwa na da'awa, wannan ba zai taba kasuwancin ka ba, ba zai taba neman duniyar ka ba, ba zai taba aikin ka ba. Wanda wannan shine yan bokon da suka yi boko ba addini suka kasa ganewa. Akwai abun baƙin ciki, akwai abun tausayi, akwai abun kuttu da damuwa. Wai kurin mutum daga yin boko, saboda ka yi boko kawai ka bar musulunci, ka bar addini, ka nuna kana kyamar sallah, kana kyamar wa'azi, kana kyamar karatu, kana ganin yan uwanka musulmi da suke kan musuluncin nan kana ga ba su waye ba ne saboda wai an kai ka ƙasar waɗancan mutanen. Wal aqibatu littaqwa. Arziki Allah ne yake yi, wayanka ba shi yake maka kawo maka ba. Ka ayyi min dabbatin fil ardi min dabbatin kai la tahmilu rizqa Allah yarzuquha wa iyyakum wa huwa samiul alim. Karshen makoma dai mai daɗi ta kasance ne ga waye? Ga masu tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai mai Allah ya ce arama?
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه.
Haka.
أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Wa qalu, suka ce, laula ya'tina bi ayatin min rabbih. Wannan annabi ake challenging, ina ma da ya zo mana da wata mu'jiza daga ubangijinsa. Sun ce da shi in har gaskiya yake shi annabi ne, ya faffasa koguna a Makka, a ga Makka ruwa ya kewaye ta, tunda Makka wuri ne busasshe babu ruwa. In kuma gaskiya yake, a ga ya hau matattakala, a gan shi yana sama, yana hawa sama. Tarqa fi samai walan nu'mina liruqiyyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Wannan abin da kafirai suka yi wa manzon Allah kenan. Yace yanzu awalam ta'atihim bayyinatun ma fi suhufil ula, yanzu alqur'ani bai zo musu ba da yake bayani akan hujja ne akan wato takaddun farko. Suhufil ula ana nufin wato alkutubu samawiyya. Yanzu zuwa alqur'ani bai ishe su ba. Albayyana ana nufin alqur'anul karim, wanda shine Ummul ayat, shine ƙarshe a cikin mu'jizozi. Ba kun ce annabi sai ya zo muku da wani aya ba? To ya zo muku da qur'ani, ra'asul mu'jizati, wanda kuma shine yake tabbatar muku da abin da yake cikin wato attaura, al'injila da zabura duka gabaki ɗaya. Yanzu abin da qur'ani ya zo da shi bai ishe ku ba, ya ku kafiran Makka? Ka gaya musu, ya kai wannan manzon Allah aikakke daga Allah, wannan bai ishe su ba? Amma duk da haka sai sun karyata ka. Walau anna halaknahum bi azabin min qablihi, da mun halakar da su da azaba kafin zuwansa, laqalu rabbana, da za su ce Ubangiji, laula arsalta ilaina rasula. Da mun halakar da su kafin zuwan shi manzon, da sai kuma su rinka cewa ai da ka turo mana da manzo, kar ka halakar da mu, da sai da ka turo mana manzo ka halakar da mu. Fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza, sai mu bi ayoyinka kafin mu tozarta ko mu wulaƙanta. Wannan kalam ne musta'anaf, sabon zance ne ake musu bayani. Ai Allah ya ce da mun halakar da waɗannan kafirai bi azabil istisal, azaba ta tumbukewa, kafin manzon nan ya zo musu, kuma yana tare da wannan alqur'ani a matsayin mu'jiza a gare shi, to wallahi sai sun ba da hanzari ranar tashi alkiyama, su ya Ubangiji, ya za a yi ka halakar da mu baka turo mana da manzo a wannan duniya ba? To haka halin su yake, in an yi can su yi can, in an yi can su yi can. A nan gurin abin da ake nufi da aya, al'ayatul karima, Wannan aya mai karamci tana nuna mana yanke hanzari ga waɗannan kafirai waɗanda suka ƙaryata wato Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasula. Wata aya irin wannan kenan. Fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin. Sannan Allah ya rufe wannan sura ta Suratu Taha da ainihin wato bayani dangane da wato abin da ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu fa mummunan ƙarshe ya ƙare ga wanda ya faɗa da Allah, mummunan ƙarshe ya ƙare ga wanda ya faɗa da addinin Allah. Su'ul aqiba, matuƙar kuka ci gaba da ɗuguyani, kuka ci gaba da kafirci, kuka ci gaba da barna, to shikenan ku sani cewa qul kullun mutarabbisun, kowa mai jira ne. Fatarabbasu, ku jira. At-tarabbus ana nufin al-intizar. Fasata'lamuna man ashabu sirat as-sawi wa man ihtada. Kuma da sannu za ku san waye yake kan hanya ta daidai, kuma wane ne yake yafi kan zama kan shirya. Da ya musu ya kai wannan manzo ga waɗannan kafirai, kullu wahidin minna wa minkum mutarabbisun bil akhar, ɗaya ya jira ɗaya, kowanne ya saurari abin da zai faru akan ɗayansa. Shine qul kullun mutarabbisun fatarabbasu, ku jira. Wa muntazirun lima yaqulu ilayhi amru sahibi, kowa yana jiran me al'amarin da dan uwansa zai koma gare shi. Fatarabbasu daidai yake da ma'anar wantaziru, ku jira, a sa ido mu gano halinmu da mu da ku, waye ne yake kan daidai kuma waye yake kan bata. Fasatalamuna, da sannu za ku sani wane ne dan daidai, wane ne yake kan hanya ta ƙwarai, wane ne kuma yake kan hanya karkatacciya, wane ne kuma yake kan hanya wacce take ba ta bata ba, wa yake kan shirya. Kamar yadda Allah ya ce sayalamuna gadan manil kazzabul ashir, sayalamuna gadan manil kazzabul ashir, da faɗin sa wa sawfa ya'lamuna hina yarawna al'azab man adallu sabila. Lokacin da suka ga azaba za su gane waye ne ya bata ya bar hanya. To wannan shine ƙarshen tafsirin Suratu Taha. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Gobe insha Allah za mu tashi farkon Suratul Anbiya. Allah sa muna da rai da lafiya. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.